A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda yau aka tashi da wani abu wanda ake ta tattaunawa da shi, ake ganin kuma yaya abin haka irin zuwan Yusuf Tuggar Maitama kenan yau da aka gano shi ya sauka a jamhuriyar Nijar, inda mutane suka yi ta faɗar tsokaci, suka yi ta faɗar dai a abin da yake cikin bakin su. To zuwan dai Tuggar ya zo da abubuwa da yawa inda ake ta tafka muhawara, shin yaya abin yake, inda wasu mutane suke ganin a'a a'a akwai lauje cikin naɗi, abin wannan munafurci ne zuwansa, wasu kuma suna ganin alheri ne zuwansa, ya zo ne a ƙulla abubuwa na ci gaba dai da sauransu. To sai dai a ɓangare ɗaya wasu ba su yadda ba, suna ta yin maganganu, inda musamman ma matasa a social media suke rubutu suke cewa mu fa 'yan Nijar ba za mu manta ba. To wannan kalamai dai da ake ta rubutawa a social media ya karaɗe shafin social media, inda dole ne yanzu mu fito mu yi magana akan wannan abin na abin da musamman ma matasa suke rubutawa. Mu dai Allah ya isa, mu dai ba za mu yadda ba. To wannan ba shi da alaƙa ne ga irin abubuwan da suka rubuta, gashi nan wajen guda bakwai ne ko guda shida suka haskaka wa jama'a akan abin da zuwan Tuggar ya yi musu. Su dai sun waye, sun ba kanta waye ba ne ba, ba za a ƙara musu irin abubuwan da aka yi musu a baya. Inda suka yi rubutu akan cewa su fa ba za su manta ba, akan cewa a baya shi ya haɗa baki aka yi aka shi ya haɗa baki aka jawo musu yaƙi, aka so a haddasa musu yaƙi a cikin jamhuriyar Nijar da kaga wato Najeriya kenan, saboda shi wakili ne na Najeriya, inda to suke ganin ai da haɗin bakin su za a kawo musu yaƙi cikin garin su. Sannan na biyu suka yi rubutu akan cewa ku kuka hana abinci da kuma magunguna shigowa garin mu, shi ma nan ba za mu manta ba. Sannan abu na uku suka rubuta suka ce su suka rufe kuɗaɗensu suka hana su fita. Wato abinda suke nufi, ko kuka rufe kuɗaɗenmu a banki suka hana su fita ko ina. Kuma abinda suke nufi a nan duk dai ba za su manta ba, suke ta rubuce-rubuce a kan social media da sauransu. Sannan kuma suka rubuta gashi nan suka ce ko kuka yanke mana wutar lantarki har ya jawo mana asarar rayuka a asibiti da ma kuma sauransu. To dai irin waɗannan abubuwan su ne ake ta rubutu a kansu, ake ta rubutu a kansu akan cewa wannan minista har ma da shi assasa irin waɗannan abubuwan duk da aka zayyana waɗanda aka yi wa Nijar naƙasu a wannan lokacin. To ya kuma bayan an yi haka za a hango shi yanzu wai ya shigo domin sulhu ko kuma a yi sulhu ko kuma a ƙulla wani abin alheri, inda wasu matasa suke gani ƙarya ne, duk lumbu-lumbu ne wannan, ba wani abin alheri da za a zo, sai dai a zo a sake yin leƙen asiri a ga kuma ina za a cutar da Nijar ɗin. A inda musamman ma matasa suke wayar da kan jama'a, suke yin rubutu a shafinsu inda suke la'akartar da shi Cani ɗin kada ya yarda da wa'annan abubuwan da ake shigowa da su akan cewa duk a munafurci ne, leƙen asiri ne, a san wasu abubuwan a je kuma a san ta ina za a zo a farmake su. A to mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawowa? Saboda ra'ayinka zai ba da citta, zai ba da ma'ana akan waɗannan rahotanni da muke tattaunawa. Rubuta a comment section, sannan ka yi share wa abokanka waɗanda ba su san wannan labarin ba su sani. Yana da matuƙar amfani saboda shi ilimi kogi ne. MDTV Hausa ita ce take kawo muku wannan abu. Ka danna mana subscribe, ka latsa mana ƙararrawa saboda ka ƙarfafa mana gwiwa wajen yin sababbin bidiyo irin wannan wanda ka kalla. Ba kai haka ba, ba za mu ji ƙarfin gwiwa sake kawo maka wani bidiyo ba wanda zai amfani ka ko kuma zai amfani na kusa da kai. Don haka muke roƙonka like ɗinka da kuma subscribe ɗinka, shi muka fi nema a kan wannan bidiyon. Shine za ka yi mana sadakatar jariya ta wannan abin da muke yi ta wayar da kan jama'a da kuma yaɗa labarai da muke yi, ba kuma biyan mu ake yi ba. Mun gode.